Assalamu alaikum masu kallo, sunana Munira Ahmad Abdullahi, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. To, a cikin wannan lokaci na yau za mu tattauna ne akan ma'amala wanda Turawa suka fi sani da relationship. Idan aka ce relationship, wato wanda ake cewa ma'amala a Hausance, mutane da yau za su yi tunanin wato dangantaka ne ko kuma ma'amalanka tsakaninka da saurayinka. A'a, shi wannan ma'amala ya kasu kashi-kashi, inda akwai ma'amala tsakaninka da yaranka, akwai ma'amala tsakaninka da mijinka, akwai ma'amala tsakaninka da maƙota, akwai ma'amala tsakaninka da wato makarantar da kake, da kuma sauran abubuwa ko dangantaka na yau da kullum na mutane daban-daban. Idan na yi zancen kuma tarbiyya, wato ma'amala tsakaninka da 'yarka mace, akwai janyo ta a jiki, wanda mata da dama za ku ga cewa wato akwai abubuwa da dama suna ganin cewa ba za su iya nuna 'ya'yansu mata ba. Kamar yanzu mata idan suka kai wani lokaci, idan sun taso suna yin al'ada. So idan suka zo wajen al'adan nan, iyaye ba su riga sun nuna musu wannan abu wajib ne da za su iya yi idan sun girma. Sai ku ga yara mata idan sun taso ko sun fita unguwa ko a makaranta, al'ada ya kama su a gurin, suna tsoro su zaci wani abu ne. Ya kamata iyaye mata ku san cewa 'ya'yanku maza kuna nuna musu tausayi na mata, inda duk inda suke ko kuma idan sun girma za su koyi yanda za su kula da matansu ko kuma al'umma ko kuma wajen aiki, yanda za su daraja mata dai a taƙaice.